Gidauniyar waƙafi ta Kairat Islamic Trust ta gudanar da bikin yaye wasu daga cikin marayun da ta ɗauki nauyin kula da su kimanin shekaru 5 da suka gabata. Marayun ta ɗauko su ne bayan su rasa iyayensu a sakamakon faɗan Boko Haram a arewa maso gabas. Ismailu Simakurar ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shine karo na farko da gidauniyar Kairat, wato Kairat Islamic Trust, ta shirya bikin yaye 20 cikin marayu 40 da ta ɗauko a arewa maso gabas shekaru 5 da suka gabata. Marayun da suka rasa iyayensu a sakamakon faɗan Boko Haram, domin kulawa da cinsu, shansu, tare da koya musu ilimin addini da na boko. Da yake bayani kan mahimmancin ɗauko marayun da suka gamu da wannan ibtila'i, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin kwamishiniyar ma'aikatar harkokin mata da ƙananan yara Dr. Zara'u Muhammad, kira yayi ga ɗaukacin gwamnonin arewacin Najeriya da su ɗabbaka ɗauko marayun da suka rasa iyayen nasu a sakamakon faɗan na Boko Haram.
To ina sauran gwamnonin jihohin arewa? Jama'a, mu taimaki kanmu ba, mu taimaki kanmu. Sannan sauran ƙungiyoyi waɗanda suke da takirin cewa za su taimaki al'umma, su ma su daɗa buɗewa. Muna buƙata a daɗa buɗewa, ɗebo irin wannan yara a yi musu training ɗin.
Gwamnan jihar Borno da ya samu wakilcin mai taimaka masa akan harkokin addini, Malam Madu Mustapha, ya ce.
Ba don yadda da Allah ba, da ba za a samu mutane a Borno ba. Da safe bom zai tashi ya tarwatsa mutane, su bar kayansu su gudu. Da yamma kuma in ka zo ka tarar an ɗauki gawawwakin, an koma kuma an kasa kayan ana sayarwa. Wani ya gudu ya bar kayansa, shine jarinsa ya ƙare kenan, ya rabu da jarin. Gobe in ya zo sai dai je yi wani abin da zai samu wani abu ya zo ya zauna. Wayannan yara, idan da za ku ji tarihinsu, akwai abin tausayi. Wani a gaban shi aka harbe mahaifinsa, wani a gaban shi aka yanka mahaifinsa, yanka irin na rago. Wani gaban shi aka kashe uwarsa da ubansa a lokaci guda. Wani ma da shi da uwarsa suka taimaka suka binne uban a cikin gida, don bai yiwuwa a je makabarta, ba zai yiwu a bar gawa a gida ba. Mutanen Borno sun ga abin da suka gani, amma alhamdulillah, komai ya yi farko yana da ƙarshe. Yanzu haka muna da marayu a cikin wato gidaje da camp-camp wanda aka ƙirga sama da mutum 40,000 da wani abu. Wasu ba uwa, ba uba, ba dangi na kusa ko na nesa. Wata babba daga cikin marayun shine wanda yake da shekara 10 ko 12. Yarinya ce shekaranta 12, an batta da kanne masu shekara 6, masu shekara 4. Ita take musu wanka, ita take musu komai, ita ce uwa, ita ce uba. Zafi ya kai zafi. Wannan tallafi da ake yi, gaskiya wato alkhairi ba zai gushe ba cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malam Madu Mustapha ya kara da cewa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum a shirye yake iya ba da gudunmuwarsa wajen samar da ci gaban gidauniyar. A saƙon mai martaba sarkin Kano, wanda ya samu wakilcin ɗan Amar ɗin Kano Alhaji Aliyu Harazimi, kiraye ga ɗaukacin masu hannu da shuni da su tallafawa gidauniyar domin ɗorewar ayyukanta.
Ubangiji Madaukakin Sarki yana nan tare da taimakawa mai taimakon bayansa. Wato in dai kana taimakawa wani, to Allah kai ma zai ci gaba da taimaka maka. Saboda haka mai martaba sarkin Kano yana murna da wannan cibiya, yana gode mata, kuma yana godiya ga waɗanda suka kafa wannan babban jari wanda za su ci moriyarsa a nan duniya, kuma babban moriyar tana can tana jiran su a lahira. Ko mai martaba sarkin Kano yana ƙara nasiha da jan hankali ga mutane kan a taimaka wa wannan cibiya domin ta cimma burin abin da ya sa aka kafa ta dan shi.
Shehun Borno da ya samu wakilcin Mai Mustapha Lawal ya bayyana farin cikinsa bisa yadda gidauniyar ta ɗauko marayun har kuma ta inganta rayuwarsu.
Suke faruwa, mu kasance mu jawo marayu wato makwatan jikinmu domin su samu su kasance suna samun iyayen da za su tallafa musu, domin su ga abin da suke, su ma su samu wannan sauƙi da ake ji. Kar ya kasance mu ƙyale su Ya kasance suna ji kamar su ba su da iyaye. Mu jawo su jiki a kodayaushe a duk abin da suke yi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Da yake faɗaɗa bayanai kan nasarori da kuma ƙalubalen da gidauniyar ta samu, Darakta Janar na gidauniyar, Dr. Nura Abdullahi, ya ce an kafa gidauniyar da wasu turaku na dindindin da za ta daɗe tana aiwatar da ayyukanta.
Saboda ba a gina ta akan mutum ɗaya ko biyu ko uku ba, an gina ta akan tsari na waƙafi, kuma an gina ta akan tsari na gudanarwa wanda yake ayyukan nan gaba ɗaya ba su dogara ga mutum ɗaya ba. Na faɗi cewa mutanen da suke kullum suna ofis kaiwa da komowa sun kai 17, waɗanda suke kuma zuwa sa'i da lokaci ba za su ƙirgu ba. Don haka nan kowa da irin aikin da aka ɗora masa, kuma akwai tsari na gudanarwa wanda ilmance idan aka ɗora abakan irin wannan tsarin, insha Allah ta'ala har abada ba zai rushe ba.
Dr. Nura Abdullahi ya ce an samar da gidauniyar ne domin gudanar da wasu ayyuka guda biyu da suka haɗar da waƙafi da kuma ba da tallafi, inda kuma ya miƙa godiyarsa ga wasu daga cikin waɗanda suke tallafawa ci gaban gidauniyar, musamman shugabar hukumar zartarwar tashoshin Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar.
Hajiya Binta Sarki Mukhtar, wadda ita ce shugabar hukumar gidan rediyo da talabijin na Rahama. Wannan baiwa Allah, da yawa daga cikin nasarorin da Wakaful Khairat ta samu tana da alaƙa da gudunmuwar da ta bayar, saboda gidan talabijin ɗinta da gidan rediyonta ya zama kamar na Wakaful Khairat. Har kwana 2 in ta ji ba a yi shiri ba, sai ta tambaya ta ce, "Ya ake ciki? Me ake ciki?" Ko jiyan nan mun yi program a gidan talabijin ɗinta, ba mu baro gidan talabijin ɗin ba sai da wajen 150,000 ya shiga cikin akawun ɗinmu. Kuma wannan bayani da ne na Alhaji Amin ɗinta ta ba mu gudunmuwar naira miliyan 100 da wannan filayen. Hajiya Binta Sarki Mukhtar ita ce sila, ita ce ta ce ya kamata mu je Alhaji Aminu a yi masa bayani, na san zai ba da wani abu. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya ji mahaifa ya inganta zuriya.
Wasu daga cikin marayun da aka yaye sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Ba abin da zan ce sai dai mun ji daɗin yadda muka suka ɗauke mu kamar haka, amma ba mu ji daɗin rabuwa ba gaskiya.
Ibrahim daga Maiduguri, Bama Local Government. Ya wannan rana ce ta farin ciki a gare mu, rana ce wacce ba za mu taɓa manta da ita ba.
Wasu daga cikin iyayen yaran da suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu kan yadda a yanzu haka 'ya'yansu suka samu karatun addini da na boko da kuma sana'o'i da suka koya. A ƙarshen taron an raba wa marayun da aka yaye keken ɗinki, injin saƙa, kwamfuta domin su ci gaba da dogaro da kansu. Ismail Yusuf Makwarari.